الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب. إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب. ردوها علي. فطفق مسحا بالسوق والأعناق. ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب. قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب والشياطين كل بناء وغواص وآخرين مقرنين في الأصفاد. هذا عطاؤنا فامنن وامسك بغير حساب. وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وخاتم النبيين وسيد الأولين والآخرين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأئمة المجاهدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
A irin wannan rana, ranar 30 ga watan Sha'ban, a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya fuskanci sahabansa wayanda su ne shugabannin wato al'ummarsa, ya fuskance su da bayyana falalar kwanakin da suke za su fuskanta, kwanakin watan Ramadan. Hadisin nan kwanan nan duk muna karanta muku shi. A ciki manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da cewa wannan wata da muke fuskanta shine watan Ramadana, wata mai girma, mai yawan albarka. Wata ne mai girma a wurin Allah, wata ne mai yawan albarka a wurin Allah, watan da a ciki Ubangiji yana albarkatar wato arziki na mumini. Duk abin da ya ba bawansa mumini na arzikin duniya da ayyuka na lahira da kuma ibada da komai da komai, abin da aka ba mutum a wannan wata, Allah yana albarkatarsa, wato yana sa albarka a ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Ya ce, "Ayyuhan nas, au ya ayyuhan nas, qad adallakum shahrun azimun mubarak." Ya kuso, wato ya fuskance ku, ya zo kusa gare ku. Ku sani muna fuskantar wata mai girma mai albarka a cikin kwanakin nan. To ku shirya. Shirin da mumini ke yi a cikin wannan wata shine abin da ya faɗa cikin wasu hadisai, imanan wa ihtisaban. Wato, ka yi imani da Allah, ka yi imani da annabinsa, ka yi imani kuma da ibadun da ya faranta a kanka. Amma ana so kowace ibada za ka shiga a ciki, ya zamana ba abin da ya sa ka a ciki sai imaninka da cewa wannan aiki ibada ce Allah ya neme ka da ita. Sannan kuma ya zamana aikin nan da kake yin ta daga jiki zuwa harshe, zuwa zuciya da ruhi, duk gabaki ɗayansu gaba ɗaya, sirrinka da jaharinka duk ya haɗu a kan imani da wannan ibada da za ka yi, musamman wannan ibada na watan Ramadan. Allah Ubangiji ya girmama wannan wata yayin da ya saukar da Alƙur'ani wato a cikinsa. Wani wuri Allah Ubangiji yana ce, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr." Lailatul Qadr kuwa an san tana cikin watan Ramadana ne. Haka nan kuma wato ya bayyana a can, "Shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan, faman shahida minkum ash-shahra falyasum." Can ma ya bayyana cewa Alqur'ani an saukar da shi a cikin watan Ramadan. Saukan farko shine jimillarsa dare ɗaya an sauke shi a dare Lailatul Qadri a cikin, wato a Baitul Izza a sama na farko. Daga nan ya fara sauka daki-daki, yanki-yanki, kuma bisa bukatun ɗan adam da abubuwan da suke faruwa na yau da kullum cikin tsawon shekaru 23. To, tsawon wato shekaru 23 da aka ambata a nan, ana nufin saukansa na aya na farko da ta sauka, Iqra, zuwa ayoyi guda huɗu da suke bayanta, wato aya biyar da suka sauka na farko sun sauka a cikin Ramadan. Sannan kuma sauran kwanaki da watanni ma duk Ƙur'ani ya dinga sauka kenan a cikinsu bisa buƙatar mutane har shekaru 23, wato 13 a Makka, 10 kuma a Madina. Har ranar da "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina", ran 9 ga watan Zulhijja na shekara na 9 ga hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ranar Arafa ta sauka. Wani Bayahudi ya ce wa Umar ibn Khattab, "Ya Umar, da ayan na, wata aya a cikin littafin ku ta an saukar muku, da gare mu mu Yahudawa ne aka saukar da wannan aya, kullum sai mu maida abin sallah, wato biki, mu dinga taruwa mu yi don ababen farin ciki a cikinta, cikin tarihinta." Sai na Umar ya ce masa, "Na san ayar, na san lokacin da ta sauka, kuma kamar yadda ka faɗa, Allah ya mayar mana ita sallah, amma sallah na ibada ita ce sallar Juma'a, muna zuwa masallaci mu haɗu mu yi sallah." To, a nan abin da muke so mu faɗa, kaga musulmi duk abin da suke yi sai idan sun ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi kana su yi, amma abin da Annabi bai yi ba, ba za su yi shi ba. Shi yasa biki da raye-raye da wasanni da menene ababen shaƙatawa, mu musulmi ba mu yi ranar Juma'a, Sai dai abin da muna aikata shi a ranar Juma'a ya fi irin waɗannan wato bukukuwan da ake yi. Tunda a wannan rana musulmi yana sadaka, musulmi yana taimakawa, suna taimakawa juna, musulmi suna nufin masallacinsu su taru su yi sallar Juma'a ciki su dawo gida, kuma rana ce na hutu. A zamanin dama tun farkonta zuwa ƙarshenta, wato mutane sun dukufa kan ibada, ba safai za su je abin nan ba. Ko da shike Musulunci bai hana musulmi ya yi aiki a ranar Juma'a ba, sai dai lokacin sallah. Domin bayanin da Allah ya yi mana cikin Ƙur'ani ya nuna ashe musulmi a ran nan ma suna aiki, suna kasuwanninsu, suna ayyukansu na yau da kullum. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع. Ku bar saye da sayarwa, ku bar kasuwanci, ku bar tijara, saboda wannan lokaci na idar da sallan Juma'a wani abu ne muhimmi. Wannan farillar Juma'a ba ta sauka daga mutum sai dai in akwai uzuri, uzuri kuma wanda shari'a ta yi la'akari da shi, ta yarda da shi. To, Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya sanya wannan watan Ramadana nashi ne. Cikin hadisin Ibn Abbas, Abi Hurairata, inda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, إن الله تبارك وتعالى يقول: كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. Duk ayyukan ɗan adam nashi ne, mallakarsa ne, kuma sun cancance shi, sai dai azumi. Nashi ne, amma asalin shi nawa ne, domin rashin ci da rashin sha, rashin buƙata, sifa ce ba ta ɗan adam ba ne, sifa ce na mahalicci subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ya ce, ranar ƙiyama idan an taru, an tara, an gabatar da ayyukan kowa, to dama azumi da yake ba na ɗan adam ba ne, Ubangiji zai ajiye shi gefe. A kawo sauran ayyukansa na alheri duka a tara, kuma a ga haƙƙoƙin mutane da suke kan shi, zaluncin da ya yi musu, cin mutuncin da ya yi musu, ɗagawar da ya nuna musu, rashin gaskiya da ya nuna musu, duk za a kawo, za a zo da shi. A ɗiba daga ayyuka na alheri a ba kowanne wanda yana bin shi da wani bashi na, wato na zalunci ko kuma na cuta. Har idan ayyukansa na alheri nan sun ƙare kaf, laifukan ba su ƙare ba, abin da za a yi a nan, sai Allah Ubangiji daga taskarsa ya ɗauki haƙƙin bayin nan duk ya biya su. Kai shi mai azumi kuma Allah ya ɗauki azumi ya ce masa, dama na ce maka azumin nawa, tawa ce, azumin ba naka ba. Saboda haka ayyukanka sauran duk sun tafi cikin abin nan. Albashin da ya saura a kanka na biya daga taskana, wannan azumin kuma da shi za ka shiga aljanna. Sai a sa shi a cikin aljanna. كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. فإذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يفسق. Idan ɗayanku ya yi azumi, to ya kama kansa, ya bar yasassun magana da maganganun banza, zage-zage, tsine-tsine da dai sauran abin da an saba yi yau da kullum ɗin nan, ya rabu da su, ya nisance su. فإن سابه أحد أو قاتله, idan wani ya so ya zage, idan wani ya zage shi kuma ya so ya faɗa da shi, فليقل إني صائم، إني صائم. Ya ce, ni ina da azumi, ni ina da, wato ya tuna, ba wai ya gaya masa ina azumi ba ne, a'a, ya tuna fa shi yana azumi, tunda yana azumi babu faɗa, babu zage-zage, babu wani abu daga irin waɗannan abubuwa waɗanda ba su da kyau. لخلوف فم الصائم عند الله أطيب من ريح المسك. Warin wato bakin mai azumi da yamma, ƙanshin shi ya fi daɗi a wurin Allah ga ƙanshin da muke samu daga turaren almiski a nan duniya.
To, shi mai azumi, Allah Ubangiji ya lamince masa farin ciki biyu, lissa'imi farhatani. Mai azumi yana da farin ciki biyu. Farhatun inda fitrihi, wato ɗaya, in ya buɗe baki, kaga yana farin ciki da buɗe bakin nan, samu ruwa gashi nan yana sha, ya samu kuma abinci ya ci, yana cewa Allahumma laka sumtu ala rizqika aftart, ga farin ciki ya cika zuciyarsa. Wannan ɗaya kenan. Wa farhatun inda liqa'i rabbih. Farhatu inda fitrihi shine wato buɗe bakin da ya samu. Amma farin cikin da yake samu na biyu, ya sadu da ubangijinsa, fariha bi saumihi, sai ya yi farin ciki da azumin shi. Wato azumi ɗin nan zai yi farin ciki da sakamakon da Ubangiji zai bashi lokacin da ya sadu da shi. Abu Hurairata kuma yana cewa, wannan hadisi Bukhari shi ya ruwaito shi, kuma Muslim shi ma ya ruwaito shi, ko da shi ba da tafsili irin na Bukhari ba. Abu Hurairata kuma ya ruwaito mana daga Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa, man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk mutumin da ya raya daren wato Lailatul Qadri, ran 27 ko kuma daga 21 har ka kai ga 29 ga watan Ramadana, a dararen nan in ka raya su za ka dace da Lailatul Qadri. Wanda ya dace da Lailatul Qadri saboda imani da cewa Lailatul Qadri ɗin nan ana, wato an yarda a nufota da ibada, sannan kuma tare da ya yi imani da ita kuma ya yi ta saboda ya samu ladarta, to mutumin nan Allah Ubangiji zai gafarta masa laifukan da tun da aka ya balaga, ko kuma tun da lokacin da ya balaga ya kai a rubuta masa laifi har ranar da ya aikata aikin nan, wato Allah ba zai tambaye shi abin nan wani laifi ba. A wata riwaya, wa ma ta'akhkhara, to amma wa ma ta'akhkhara ɗin nan, ko da shike Ibn Hajar al-Asqalani al-Hafiz ya faɗa, ya ce sanadinta dai yana da kyau. To amma dai ba a ce, wato ba a tabbatar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ghufira lahu ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhara ba, ya tsaya kan ghufira lahu ma taqaddama min zambihi. To Allah ya ba mu haka, Allah ya gafarta mana. Man qama laylatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, wa man sama ramadana ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wato mai azumi yana da falala iri-iri. Na ɗaya, lokacin da zai buɗe baki, in ya roƙi Allah kan komai, Allah zai bashi. Wato da'awa mustajaba yana da ita a nan, kamar wanda aka zalunta, in ya roƙi Allah zai biya buƙatarsa, kuma sarki mai adalci, sarkin musulmi mai adalci, in ya roƙi Allah, Allah zai biya buƙatarsa. Haka mai azumi, Allah Ubangiji yana karɓar addu'arsa. Haka matafiyi musulmi, idan tafiya ta alheri ne kamar hajji ko umra ya fara tafiya, ko kuma sada zumunci ya fara tafiya, Allah Ubangiji in ya roƙi Allah, Allah zai karɓi addu'arsa. Haka nan in kamar musulmi ya yi addu'a ga ɗan uwansa musulmi. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya nemi zai je umra a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya ce masa, ya manzo Allah, ina son yin umra. Ya ce, na yi maka izini ka je. Ya ce, la tada'na min du'aika, min husn du'aika ya akhi. Dan uwana, kar ka manta mu da kyakkyawar addu'anka in ka je wancan wuri. Manzo Allah kenan yana neman, wato neman wani ɗaya daga cikin sahabbansa ya mishi addu'a. Balle mu kuma, kamata lokacin da za a je haji, kar a mai da haji ko umra wurin shaƙatawa a je don jin daɗi, kamar yadda wasu suna yi. A'a, za ka je ne miskini, da'ifi, bawa na Allah, mai zuciyarka a rataye da shi, abin da ya fitar ka da gidanka shi neman gafara. To duk abin da za ka yi a can ɗin ya zama na neman gafara ne, har Allah ya gafarta maka, har Allah ya karɓi addu'an da za ka yi ma 'yan uwanka musulmi. Kar ka manta da su, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nema Sayyidina Umar kar ya manta da shi.
Watan Ramadana dai kwanaki kun gani 29 ko kuma kwana 30. Cikin kwanakin nan duka, wato Allah Ubangiji ya buɗe ƙofarsa na karɓar addu'a. Ƙofofin aljanna duk za a buɗe a wannan rana, a farkon Ramadan. Ƙofofin wuta duk za a kulle. Shaiɗanu masu ɓata aikin ɗan adam za a ɗaɗɗaure su a cikin sarƙa na ƙarafe irin na wuta. Saboda haka ba za su iya su yi wa mutum barna ba. Amma fa kar ku manta, Allah yana ce shayatin al-insi wal jinni. Shaiɗan ɗin nan ba wai sai aljanni ba ne. A'a, aljanni wanda ya zama maɓarnaci, wato maɓarnaci mai ɓata lamuran mutane, mai ginde a tsakaninsu, shi wannan shine shaiɗan. Ɗan adam kuma, ‘yan adam kuma, mutumin da maɓarnaci wanda yana ɓarnan abubuwa, to shi ma aljani ne, saboda shi ma shaiɗani ne. Saboda haka ka kiyaye miyagun abokai a rayuwa, ka nisanci maɓarnata daga cikin ‘yan adam in ka yi azumi, ka yi kamun baki, ka yi ƙoƙari ka zama kana cikin waɗannan sasanni ko kuma fuskokin azumi uku da muka faɗa, ka kasance kana da rabo a cikinsu kullum. To Allah ya kiyaye. Bismillah.
ووهبنا لداود سليمان.
Allah Ubangiji yana lissafa mana ni'imomin da ya yi wa annabi Dawud alaihi salam, irin ƙarfin da Allah ya bashi na kowane irin abu, ƙarfin mulki, ƙarfin imani, ƙarfin arziki, ƙarfin mabiya, ƙarfin ibada dare da rana. Muka ce Allah ya bashi abubuwa da dama. Daga cikin ni'imomin da Allah ya bashi, Annabi Sulaiman, wato Annabi Sulaiman shi ma yana daga cikin ni'imomin da Allah ya yi wa Dawud alaihi salam. Ni'mal abd. Ni'mal abd ɗin ka so za ka ce Dawud ne ni'mal abdu, innahu awwab, shi mai yawan wato komawa ga Allah cikin harkokinsa duka, ko kuma ka ce ni'mal abd ɗin yabo ne Allah ya yi wa Sulaiman alaihi salam. Yawancin malamai masu tafsiri magabata akan haka suke. Ni'mal abd Sulaiman, madalla da wannan bawa Sulaiman, innahu awwab, ya kasance ɗaya daga cikin masu tsoron Allah, masu komawa ga Allah cikin dukkan lamura.
إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد.
Shi Sulaiman alaihi salam, Allah ya ba shi mulkin da ba a taɓa ganin irinsa ba. Duk halitta wayanda dai an san su, to Allah Ubangiji ya sauwaƙe masa su. Halitta dai kaga daga jamadat, duwatsu da turɓaya da dukkan dai da duk zarrat na kainat suna daga ciki. Sannan kuma dukan wato itatuwa ko tsirrai gaba ɗaya suna ciki. Sa'an nan kuma kifaye, tsuntsaye, dukansu da dabbobi duk suna ciki. Sa'an nan kuma mala'iku da 'yan adam da kuma aljannu da 'yan adam kai, su ma suna ciki. Mala'iku kuma akwai waɗanda Allah ya haɗa su da shi suna mishi taimako. Don mala'iku ba a sauwaƙe su sai dai sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Su dai suna cikin umarnin Allah ne, ba umarnin wani mutum ba. Irin abin da da yawa waɗannan malamai, wasu malamai, ko kuma din ce malaman falaki ko kuma 'yan tsubbu, yawanci suke Allah ya sauwaƙe musu, wato ya fore musu mala'ikar wannan aya biya buƙatar su, to abun ba haka ba ne. Ko kuma Allah ka mallakar mun wato mala'ikar wannan aya kaza. To abin da suke nufi da mala'ika nan ruhani ko kuma kurubi na wannan aya, ba ana nufin mala'ika ba. Amma mala'ika su dama wa yaf'aluna ma yu'marun ne, ba wanda ya isa ya sa mala'iku su yi wani abu, sai dai annabawan da Allah ya ce musu na sa muku mala'ika wane ya taimake ku abu kaza, sukan nema daga gunsa, nema ba umarni ba, ya wane muna so ka taimake mu kan kaza, a Sai abin nan. To amma na waɗannan masu ilimin ruhani da suke cewa kowace aya tana da mala'iku, to haka ne, amma fa wannan istilaha ne, ba wai akan zahirinsa za a bi ba ne. Zahirin ba haka ba, hakika ba haka ba ne. نعم العبد إنه أواب إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد. Wato Allah Ubangiji ya nuna masa wato dawakai da ya mallaka da yamma, ya gansu waɗannan masu kyau waɗanda suna kowane ɗaya ya tsaya a kan ƙafafu uku, na kofato na ƙafa kuma yana taɓe da ƙasa, kofato na fudu yana taɓa ƙasa ba a danna shi, duk haka tsayuwansu suke, ga kawunansu kuma sun tsayar da su. Aljiyad waɗanda wato babu irinsu wajen jauda ko kuma wajen gudu, dawakai ne kamalallu. Wayannan duk yana jihadi da su fi sabilillah. To yana shafe-shafe, yana shafa su har rana ta ɓuya. Da ya ga dare yayi, ya yi nadama, ya roƙi Allah Ubangiji maɗaukakin sarki wato ya gafarta masa. Lalle son wa'annan abubuwa, wato waɗannan abunan dawakai, shi ma alheri ne. Ya sai ce faƙala inni ahbabtu hubbal khair, wato na so alheri, na so kaina da wannan alheri har ya mantar da ni ga ambaton Ubangiji na har ranar ta faɗi. To saboda haka sallah shi ta wuce shi, sallar lokacin la'asar. To a nan ya ce rudduha alayya, Ubangiji ya dawo min da rana saboda in yi ranko, in biya abin da zan yi biya, maimakon ya zama biya ya zama ada'i. Fa tafiqa mashan bisuq wal a'naq, sai fara wato shafar wuyoyi da kafafu da me da hannu. Wasu suka ƙa'a da takobi. Masu cewa da hannu, wato ya gode wa Allah akan waɗannan ni'imomi, Allah kuma ya gafarta masa, ya dawo masa da shi da rana, kuma zai sake yin ibadan da ta wuce shi, ba zai sake kuma barin abun irin wani abu ya domin dawakai a wannan hali ai ba su da wani laifi, me yasa zai kashe su? Kuma ni'imar Allah ne, on kashe su ai barna ne. Wannan ra'ayin masu cewa ya shashafe su, wato yana ce fatafiqa mashan bisuq wal a'naq din, yana hikayar abin da ya wuce ne, ba abin da yanzu yake ciki ba. Wasu kuma suka ce a'a, ai ya sassare su, ya sare wuyoyinsu da kuma kafafunsu da takobi ne a karkashe su fi sabilillah. To masu faɗin haka ɗin nan sun ce to ai Allah ya ba shi iska ta zama ita ke abun hawa bayan ya rasa wayannan dawakai, shi yasa Allah ya ba shi wannan iska da yake hawa a cikinta da ƙasar Yaman, ya je ya ini a Baitul Maqdis, sannan ya dawo Yaman da yamma. Ba Allah bai yi wannan ga wani mutum ba sai shi. Sai zamaninmu na yanzu na abin nan na jirage, ko kuma yanzu duk wanda yana da jirgin sama haka ba shi da wani aikin da za ta sa shi ya je Yaman da safe da yamma kuma ya koma, sai dai ya yi tafiyarsa da jirginsa. To wannan kuma an yi shi alama ce na cewa wannan al'umma za ta iske wannan lamari dan adam, kuma a ce dai musamman musulmi da sun san tarihin wannan, wato sun ga irin abin da Allah ya yi wa Suleiman alaihi salam, ya yi ma kowa da kowa ma a wannan zamani. Kana da kuɗi sai ka shiga jirgin sama ka je inda za ka tafi. Makkan da da wato ana tafiya shekara 4 ko 5 a je a dawo, yanzu kana iya tafiya Makka yau ka kwana, da safe ka tashi ka zo ka kwana gidanka. Yana faruwa ko ba faruwa? To haka ne, wato Allah ya sauwaƙe lamari, wato cewa wannan iskan da Allah ya bashi a cikinta zai ɗauki jama'arsa da mutanensa, aljannu da mutane, tsuntsaye da kuma dabbobi da duk abin da yake so a cikin wannan jirgi, ya tafi ya ini da su, ya dawo ya kwana da su a nan. To kuma wata aya daban wadda ta faru game da Sayyidina Suleiman alaihi salam, wannan alamar da ta faru tare da shi, kasancewarsa yana zaune a inda yake ina a kotunsa wurin ba da hukunci, sai ya nemi wato Allah ya nuna masa gadon ita Balkisu lokacin da Hudu ya kawo masa labarin, sai aka gitta mishi wannan al'arshu, wato gado, ya gani a majalisarsa, duk waɗanda suke tare da shi ma wato sun gani.
Ya aka yi lokacin da aka kwatanta shi Hudhud ya kwatanta masa siffan wannan gado da girmansa da abun da yake na mamakin da ya gani tare da shi, sai ya nemi a nuna wane ne zai zo min da wannan al'arshu, gadon nan wa zai kawo gitta min a nan. To, ɗaya daga cikin aljannu masu tasrifi ya ce, kafin ka tashi da na zo maka da shi, kafin ka tashi daga majalisarka, yamma ba zai dawo, ba zai zo ba, ƙarfe 2 za ta zawo ba, sai na kawo maka shi za ka gani, zan je in ɗauko shi zo da shi. To, Allah yana da iko fiye da wannan. Sai wani kuma wanda Allah ya bashi wato ilimin sunayen Allah, wanda Allah ya keɓe shi da Ismullahi al-Azam, ya ce masa, in ka bani izini, tunda kai ne mai lokaci, zan kawo maka shi kafin ka kifta ido, kafin dai ka juye ka kalli haka, kafin ka dawo da kallonka zuwa gabanka, to insha Allah ka buɗe idonka da rufe shi, zan kawo maka wannan gadon zafi. Haka ko aka yi. Sai yake masa kai kai. Aha, shi, aha, wanda Allah ya bashi sirrin littafi, shi kuma ya kawo masa sai ya gani. To wannan kuma a halin da muke ciki na talabijin da sauransu, kun gani abubuwa da dama Annabi ya yi mana bayanin su cewa wata rana zamani zai ja har takalmanka ta baka labari, wai kafanka ta baka labari, hannunka ta gaya maka abin da mutanenka a gida suna yi. To yanzu ka gani kana da wani ɗan dunkulin wani abun nan, wani ƙarfe, tafin hannu, ka ji labarin komai da komai da shi, ko ba haka ba? To wannan ka gani duk Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana, kuma irin abin da Allah ya yi wa Sulaiman duk ayoyi ne na abin da nan gaba zai halitta, kuma Allah ya halicce su duka, ga sunan talabijin ne, su telefon ne, su jirgin sama ne, duk dai gashi nan ana cikin su. To ba abin da ya saura sai dai mu gode wa Allah ya ba mu imani, ya ba mu godiya gare shi har mu ba da haƙƙin waɗannan ni'imomi da ya ba mu. فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب ردوها علي فطفق مسحا بالسوق والأعناق. Mun ga muku da saɓanin malamai akan shin ya shafe su da hannayensa, sai kuma ya gode wa Allah akan wannan, haka Allah ya saka masa kuma da kuma ya ɗebe shagalta da yake yi da su ɗin nan daga zuciyarsa, kuma ya mai masa, ya bashi wani abin da ya fi su sauri, ya fi su girman iska, koko a'a ya karkashe su ne, kuma sun zama taqarruban ila Allah, ibada ne na Allah, Allah kuma sai ya saka masa da wannan iska. Waɗannan saɓannuka ne tsakanin malamai.
ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب.
Allah Ubangiji ba wani abu da bai ba Sayyidina Sulaiman alaihi salam ba, amma wani lokaci wani abu ya same shi. Allah ya ba shi wani zobe ba ya fitar daga hannunsa. Wannan zobe duk mulkin shi yana naɗe a ciki, kuma yana da ɗaya daga cikin matansa da aka faɗa 1000 ɗin nan, ɗaya ita ce ta fi ladabi, ta fi kusa gare shi. To sai ya ajiye zoben nan ya shiga ya yi wanka wata rana, don duk lokacin da ya san shi ba shi da tsarki ba ya riƙe shi. To a cikin wannan wani shaiɗan ya zo ya nemi khatim ɗin, shi kuma shaiɗan ɗin dama Allah ya sanya shi don ya zama bala'i. In ka gan shi daga nesa sai ka ce Suleiman ne. Ya zo matan shi ya ce, "Ina so zobe." Sai ta ɗauka ta bashi. Ya je zauna kan kujerar Suleiman. Sai dai Allah bai bashi ikon wato ya sadu da iyalansa ba. Sai dai ya zauna inda ya zauna kwana 40. Sayyidina Suleiman kuma ya fita ina ta ɗimuwa, yana yawo, yana ta abin da aka faɗa dai akwai Isra'iliyat a ciki, shi yasa ba ni so in tafi da yawa a ciki ba. Amma dai saboda in cika maganarsu da suka faɗa bayan dogon bayanai, sun ce yana yawo har ya ji yunwa sosai, sai je wurin wasu masu kamun kifi, nan suna kama kifi, sai aka ya neme su da su ba shi abinci, sai aka ba shi kifi soye, abin nan gasasshe, sai fara ci, yana ci, yana ci har ya zo kan zobe, sai cire zoben. Dama shi wannan aljani ya je ya jefa wannan zobe a cikin ruwa, Wato cikin ruwa a teku. Wannan kifi kuma ya haɗe. Suleiman alayhi salam aka waɗannan masu farauta sun kama kifi, aka zo aka gasa, kuma mai bara ya zo kuma aka bashi mabaraci, ba san shi da zarar ya sa zobe dukkan sun gane wannan Suleiman ne. Sai gaisuwa, sai sun kiya dabbobi da mene duk sai aka bi shi har ya zo sun ruga tare da shi zuwa gida, ya zauna kan kujerarsa kamar ba abin da ya faru. To shine yana roƙon Allah, ya Ubangiji, kar ka fitine ni irin wannan nan gaba. Wato Allah ya nuna masa kai ka isa, komai ka samu, amma kana hannunmu. In muna so mu ɗebe abun, kowane lokaci za mu iya ɗebewa, ba kuma za mu ɗebe mu ba ɗanka ko wani mutumin da kake so ba. Za ana iya ba maƙiyinka kamar shi aljanin shaiɗani ɗin nan. To haka dai, walaqad fatanna Sulaiman, mun fitini Sulaiman alayhi salam, wa alqaina ala kursiyyihi jasadan. Ya nemi ya samu yaro, aka ba shi rabin yaro, wato ribibin yaro bai ba wani amfani daga mata 1000. Haka nan kuma sai wannan shaidani ya zo ya zauna kan kujerarsa, mulkinsa wanda yake babu irin shi nan, sai ya ɗauka kwana 40. To Allah Ubangiji ya ce wa alqaina ala kursi jasadan thumma ana, daga baya tuba ko mun dawo masa da ni'imarsa duk gaba ɗaya kamar da. Menene abin da shi ya faɗa kuma?
قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي.
Sai ya ce, ya Ubangiji, ya Ubangiji na, ka gafarta mini, ka gafarta mini abin da na yi har ma ka tuɓe ni daga wannan mulki, kuma ina matuƙar godiya gare ka saboda ka dawo da ni a kan mulki na, ka mayar min shi. Wa habli min ladunka mulkan, amma ina roƙonka ya Ubangiji, ka bani daga gare ka da yardarka mulki wanda ɗan adam bai isa ya tuɓe ni daga cikin wani, bai isa ya tuɓe ni ba, kai kuma za ka tuɓe ni ba saboda yardarka. Mulkin da ka yarda min wanda ba za a juye shi ba, ba za a canza shi ba, ba za a kai ni a ciki ba, ba wanda zai tuɓe ni daga cikinsa ba. Wannan mulki ka shirya shi kamar riga ne wanda zai amfani ni ni kaɗai, wani ba zai iya amfani da shi ba a bayana, ba wai a lokacin da ina da rai ba ko na mutu.
إنك أنت الوهاب.
Kai ne mai ni'imar bayarwa kuma mai ikon bayarwa, kai ne wato mai abun wanda kana bayar da shi, to ka bani shi ya Ubangiji abin da na roƙa.
فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب.
To hakika a nan kaga Allah Ubangiji ya nuna addu'an nan da ya yi ne Allah Ubangiji ya kawo masa iskan nan da aka faɗa da batun gadon Balkisu ɗin nan da sauransu duka. Wannan addu'a da ya yi ne Allah ya bashi saboda su, ba saboda yanke wai a kashe waɗannan dawakai ba ne. Fasakharna lahu rih, Ubangiji ya ce na mun fore masa iska, tajri bi amrihi, tana tafiya duk inda yake so da umarninsa, ruha'an, tana mai sauƙin tafiya, babu wani girgiza, babu ɗaure bel, babu. Haitu asab, duk inda ya nufa a cikin tafiya. Jirgin sama da ni'ima ce, amma fa jim kaɗan ake ku ɗaure ɗamara, ku tsaya ku yi shiri. To haka ne, wato kana cikinta kana ka gamu da tsoro da kuma fargaba har ka sauka, alhamdulillah. Kana shiga da farin ciki, amma za ka sauka cikin wato kuncin rai.
والشياطين كل بناء وغواص.
Wato masu saɓo cikin aljannu su ne shayatin, su kuma mun fore masa su duka gaba ɗaya, duk wani magini ko kuma wani mai shiga cikin teku ya tsinci su abubuwa, duwatsu masu albarka masu tsada da sauransu, da kuma dabbobi na mamaki a cikin teku, duk wato mun fore musu su, su waɗannan su yi mishi gine-gine, waɗannan kuma su kawo masa arzikin da yake cikin teku ko kuma cikin ruwa.
وآخرين مقرنين في الأصفاد.
Wasu kuma ya hukunta suna ɗaure a can cikin sarƙa na ƙarfe irin nashi wanda Allah shirya masa. Wasu kuma daga cikin aljannu duk dabarunsu sun ƙare a wannan wuri, sai ga an ɗaɗɗaure su can suna tsaye.
هذا عطاؤنا فامنن وامسك بغير حساب.
Ya Suleiman, wannan abun da kake cikin safa baiwar mu ne, wato ni'imar mu ne, mun baka shi duniya da lahira, babu hisabi a kanka cikin su. Ba wani aljanni ya zo ya yi maka sharri, ba wani wato takaitawa da kai kayi cikin addu'arka aka baka rabin ɗan adam, duk wannan babu. Wannan abu da aka baka ɗin har abada naka ne, haza ata'una. Famnun, ka yi kyauta daga cikin shi yadda ka ga dama, aw amsik, ko kuma ka hana wanda za ka hana shi yadda ka ga dama, bi ghairi hisab, babu wata tambaya a kanka, ka yi dai yadda kake so.
وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب.
Ubangiji yana bayyana mana shi fa Suleiman lalle yana da daraja a wurinmu, daraja na kusanci sosai a wurinmu, wa husna ma'ab, kuma yana da kyau, wato kyakkyawan makoma, wato mun yi wa'adi za mu kyautata masa a makomansa gare mu in ya mutu, duniya da lahira Allah Ubangiji ya bashi.
واذكر عبدنا.
Wannan Suleiman fa mu mun ɗauke shi annabi ne, amma su kuma na mutanensa suna ce ba annabi ne, sarki ne. Wato haka sun ɗauke shi sarki ne, Yahudu da Nasara duk gaba ɗaya.
واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب.
Wato ka ambaci bawanmu Dawud, abin Ayyub alaihi salam. Ka ambaci Ayyuba alaihi salam, shi ma yana daga cikin wato bayin Allah karɓaɓɓu, wato yardaddu. Ka tuna yayin da ya roƙi Ubangijinsa, shi da Ayyub ɗin nan, bayan cuta ta same shi iri-iri. A duk da yan adam ba wanda Allah ya yi masa ibtila'i da bala'i irin na Sayyidina Ayyub. Wato azaba iri-iri ta same shi cikin rashin lafiya. Ba abin da ba a yi ba, sai dai duk abin da ake faɗa cikin kissarsa na tozartawa, na ƙazanta, to babu, ba gaskiya ba ne. Labari ne na Isra'ilawa. Amma dai rashin lafiya kam ta same shi, kuma ta daɗe da shi, har ma ya talauce, an ɗiba duk abin da yake hannun shi banda abinci, duk ya wannan duka ya same shi. Amma fa da ƙarshe bayan ya ce, ya Ubangiji, shaiɗan ya taɓa ni da azaba, da rashin lafiya da kuma azaba. Sai Ubangiji ya ce masa a ƙarshe, ya ce masa, to urkud bi rijlik.
اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب.
To na yafe maka kuma na ije maka bala'i, na ɗauke maka wannan duk wahalar da kake ciki. Ka doki ƙasan nan da kake tsaye a kanta da ƙafanka. In ka dake ta, wato ruwa zai ɓuɓɓuga, zai fita. Ruwan nan za ka yi wanka da shi, za ka tashi kamar da, haka kuma ka sha daga ciki. Lafiyarka za ta same ka, lafiyar zahiri da baɗini duk za su dawo gare ka. Haka ko ya yi.
ووهبنا له أهله ومثلهم معهم.
To Allah Ubangiji yana ce, to bayan mun warkar masa jikinsa, mun ba shi ni'imomin da ya rasa duka, dukiyar da yake da shi mun ninninka mishi shi. Haka iyalansa kuma mun dawo masa da su, wato su ma wadda ta tsufa ta zo daidai kamar lokacin da tana yarinya karama. Haka dai sauran ma duk gaba ɗaya, wato Allah ya sake masa, ya dawo masa da su yanda shi ke so ko fiye da yanda shi yake so. Haka.
ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا.
Muka dawo masa da iyalansa da kuma ni'imomi ire-irensu na dukiyan da ya rasa duk gaba ɗaya mun zo masa da su, wato rahama ce daga gare mu, jin kai ne ko kuma rahama ce daga gare mu, ni'ima ce daga gare mu.
رحمة منا وذكرى لأولي الألباب.
Kuma don haka ɗin ya zama wato ambato, ya zama abun wa'azi ga masu hankali daga cikin bayinmu. Duk wanda Allah ya kawo shi duniya zai yi masa ibtila'i da abubuwa iri-iri. In ya haƙura ya koma ga Allah, Allah sai ya ije mishi bala'i.
وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث.
Da ya rantse cewa matansa nan ta je ta daɗe tana neman wato wani abu ta kawo masa, sai ta daɗe, abun ya dame shi. To, me ya faru? Ya rantse cewa ya sake ta, wato rantsuwa irin na haramtawa. To Allah Ubangiji ya ce masa, to ai ka ɗauki, ka damƙi wato haƙi ko kuma damƙi abubuwa daidai da a cikin hannunka. Ka bi.
وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث.
Ka riƙe da hannunka damƙi na ciyawa ko na abubuwan da za ka yi lissafi. Fadrib biha, ka jefar da su, wato wala tahnas, kar abin nan, kar ka yi ma'asiya cikin wannan rantsuwa da ka yi.
إنا وجدناه صابرا.
Mu dai mun same shi mutum ne mai haƙuri. Anas ibn Malik radiyallahu anhu ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, annabin Allah Ayyubu alaihi salam labitha bihi bala'uhu 18 sana. Wato wannan cuta da yake cikinta, ya yi a cikinta shekaru 18 yana cikin wahala, yana cikin bala'i. Na makusanci da manisanci duk sun ƙi shi saboda tsananin bala'i. Sai dai mutum biyu, illa rajulaini kana min akhassi ikhwanihi bihi. Waɗannan suna daga cikin ƴan uwanninsa, mabiyansa wato. Kana yaghduwani ilaihi wa yaruhan. Safe da yamma za su zo masa da abin da yake so. فقال أحدهما لصاحبه: تعلم والله لقد أذنب أيوب ذنبا ما أذنب أحدا من العالمين. Sai ce, kai, ina rantsuwa Ayyubu nan fa bawan Allah ya yi wani laifin da ba wani mutum da ya yi balle a yi masa irin wannan, saboda haka ya keɓanta da irin wannan bala'i. قال له صاحبه: وما ذاك؟ Ya ce masa, menene wannan? قال: من 18 سنة لم يرحمه الله فيكشف ما به. Shekaru 18 Allah bai yaye masa abin da ya saukar a kansa. Falamma raha ilaihi, da suka zo gun, ya ce abin da ya sa na faɗi haka, shekara 18 yana cikin wahala, Allah bai yafe masa ba. To wannan ai lalle ya yi wani abu ne babba. To, da yamma da suka je wurinsa, mutumin bai yi haƙuri ba har ya ambata masa wannan magana. Ayyub ya ce, ban sani ba, ban san abin da kake faɗan nan ko gaskiya ne ko ba gaskiya, ban sani ba dai, ban san abin da na yi ba, amma lalle Allah kam ni ya san ni, ina wucewa ta mutumin da mutane biyu suna faɗa, sai su ambaci Allah azza wa jalla, in sa su su ambaci Allah su koma. Ina koma ɗakina zan yi sadaka saboda Allah ya gafarta musu abin da ya faru tsakanin su. In na ga mutum biyu suna faɗa, sai in raba su, kuma na koma yi sadaka saboda su, saboda kar a ambaci Allah Tabaraka wa ta'ala sai dai a cikin gaskiya. To, wa kana yakhruju ila hajatihi fa idza qadaha amsakat imra'atuhu bi yadihi hatta yablugh. Haka kuwa yana fita bayan gida ya biya buƙatar sa, matan shi ta kama shi ta kawo shi inda ya zauna. Falamma kana zata yawmin abta'a alaiha, wata rana da ya fita ya daɗe mata. Wa auha Allah ta'ala ila Ayyub alaihi salam an urkud bi rijlika hadha mughtasalun baridun wa sharab. Wato bayan ya wahala cikin shekaru 18 ɗin, bayan kuma waɗannan sun zo sun ce Allah ai ya yi fushi da Ayyubu ne ya yi masa wannan bala'i. Wata dama matan shi ta kama shi, don ka san duk abin da ya ka san na cuta wanda baya sa jiki ya riɓe ya same shi. Matan shi ta kama shi ta kai shi wurin biyan buƙata, sai ya je wurin biyan buƙata na ɗan adam, bai zo ba, bai dawo ba, ya daɗe tana zaune tana jiran shi, tana jiran shi, bai zo ba. A'a, me ya faru? Ashe da ya je Allah ya ɗebe masa wannan wahalar da ya kai shi, ya zama mutum ne sak mai tsarkinsa. Sai Allah ya ce masa, ka doki ƙasar nan, ruwa zai fita, ya fita, ka yi wanka a ciki kuma ka sha, za ka samu lafiya ka warke. Ya yi wannan abu ya koma. Aha.
نعم العبد إنه أواب.
To sai ta gan shi yana zuwa, sai ta same shi.
Tana kallonsa, shi kuma ya fuskance ta yana kallonta. Ya ce mata, ai duk bala'in da nake da shi Allah Ubangiji ya ɗebe mini, tun da dama wahalan ciwo, wahalan bala'i ko ciwo ma idan ta kai har mutane masoyinka da mara sonka, wanda baya sonka duk sun ga abun sun mai da shi shamata gare ka, to Allah nan sai ya rahamce ka. Tunda waɗannan su ne masoyana kuma sun yi tunanin wannan, Allah ya ɗebe nuna musu dama babu komai tsakanina da Ubangiji na. Sai ya koma, fa aqbala alaiha qad azhaba Allahu ma bihi min al-bala'i wa huwa ala ahsani ma kan. Falamma ra'atu qalat ay barakallahu fik, hal ra'aita nabiy Allah hada al-mubtala? Ta gan shi sai take masa, bawan Allah, Allah ya sa maka da alheri, bawan Allah nan da makahon nan da ya je can bayan gida zai biya buƙata, kin gan shi, ka gan shi ne? Fa wallahi ala zalika ma ra'aytu rajulan ashbaha bihi minka, wallahi duk da haka ban ga mutumin da ya yi kama da shi kamar ka, shi yasa na tambaye ka. Iz kana sahih, lokacin da yana lafiya. Qala fa inni ana huwa, ya ce mata ai ni ne shi. Qal wa kana lahu andarani, andar lil qamh wa andar lil sha'ir, yana da ababen adana biyu manya-manya na tara a cikinsu, wato alkama da sha'ir. Fa ba'asa Allahu sahabatayn, falamma kanat ihdahuma ala andar al-qamh afraghat fihi adh-dhahab. Yana da wato abun tara abincin nan khabiya, wato cike da alkama. Sai hadari ya zo yana wuce, da ya zo wurin sai ya zuba, me ake cewa da Hausa? Rumbu ko? Na zaki rumbu, sai dai rumbu na ɗauke shi ƙarami ne. To sai ruwa ya sauka akan shi rumbun nan, sai abin da yake cikin shi ya koma zinari. A'a. Na sha'ir, fa ba'atha Allah ta'ala falamma fi andar qamh afraghat fihi adh-dhahab hatta fad, wa afragha fi andar hatta, wato ta zuba kan na sha'ir kuma duk har abun ya zuba a waje. To wannan duka dai hadisai da suka zo akan wannan, muna so mu bi su za su yi yawa. A taƙaice dai Allah ya yi masa ibtila'i, ya ba shi haƙuri, kuma daga baya Allah ya warkar da shi, kuma ya mayar masa duk abin da ya rasa. Allah ya sa mu dace.
واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار.
Allah Ubangiji yana ce, ka ambaci bayinmu waɗanda shi Ayyub ya bi su ɗin, Ibrahim alaihi salam da Ishaq bin Ibrahim alaihi salam da Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim alaihi salam, waɗanda Allah Ubangiji waɗanda muka ma'abota ƙarfi ga imani da kuma ƙarfi wajen ibada. Wato wajen ibada babu irinsu, wajen kuma imani babu irinsu, ne ulil aidi wal absar.
إنا أخلصناهم بخالصة ذكرى الدار.
Allah Ubangiji yana ce, na keɓe su, wato na sanya su suna wa lahira aiki, ba su da wani abin da zai shagaltar da su ko abin da yana damun su sai dai aiki na lahira, aiki na neman yardar Allah. Wannan shine abin da ya yi musu.
وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار.
Su fa sun kasance a wurinmu suna daga cikin zaɓaɓɓu keɓaɓɓu na bayi na wato ma'abota alheri mafifita.
واذكر إسماعيل واليسع وذا الكفل.
Ka ambaci Ismail bin Ibrahim alaihi salam da kuma Yasa daga cikin annabawan Bani Isra'ila, wa Zalkifli shi ma yana daga cikinsu, wa kullum min dukansu suna cikin zaɓaɓɓun bayin Allah keɓaɓɓu managarta.
هذا ذكر.
Wannan fa an ambaci waɗannan, an ambato su, wato an ambace su a nan don su zama abun wa'azi gare ku.
وإن للمتقين لحسن مآب.
Allah Ubangiji ya tabbatar cewa Masu tsoronsa gobe a lahira suna da makoma mai kyau. Wa inna lil muttaqina la husn, suna da wato makoma mafi kyau.
جنات عدن مفتحة لهم الأبواب.
Aljanna wato madawwamiya, aljanna dawwamammiya, mufattahatan lahum, kofofinta duka a buɗe gare su, za su ga ta ko'ina.
متكئين فيها يدعون فيها بفاكهة كثيرة وشراب.
Suna kwance kan wannan ni'ima da Allah ya ambata a nan, suna nan a nan kuma suna nema ana kawo musu da fawakih, wato kayayyakin marmari iri-iri duka suna da yawa, da kuma abin sha wanda suna jin daɗinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin aljanna bene ɗaya ana ce masa Adan, a kewaye da shi buruj da muruj, abin nufi taurari da kuma wato abubuwa gonaki. Yana da ƙofofi dubu, wato yana da ƙofofi 5,000. Kowane ƙofa yana da kuma babi ƙanana ƙanana 5,000. Wato ba wanda zai shige shi daga mutane ko abin nan sai dai su waɗannan da Allah ya ambace su. Wannan gini ba mai shigansa sai siddiƙi ko kuma shahidi a wurin Allah ko kuma limami, sarki mai adalci. Su za a raba waɗannan abubuwa da na ambata.